Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdullah Fex, aka King of Northern Sniper Entry. So yau a wannan bidiyon zan nuna muku yadda ake trading wani pattern ne a trading. Kamar yadda muka sani, when it comes to trading akwai different patterns wanda ake trading. So a wannan bidiyon zan nuna mana wani pattern wanda yake pattern din is so so powerful, and then kuma idan mutum ya iya identifying wayannan patterns din, zai iya kama big move a market din. So insha Allah cikin wannan video din abin da zan nuna mana kenan. And kuma wayannan patterns din patterns ne wayanda suke da sauƙi. Wanda ma kafin mu shiga cikin video din ko kuma kafin fara explaining, idan wannan shine farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin nan, da Allah kakka ɓata lokaci ko kuma ka wannan kai subscribing ma wannan YouTube channel din, kuma kai liking video din, kai sharing. Idan kuma already subscriber ne kai, kai liking video din, kai sharing domin ya zama cewa ya yi reaching a lot of audience kuma sun amfana da wannan abin da zan explain. So abin da zan yi explaining a wannan video, ko kuma ce pattern da zan explaining, is called ascending channel da kuma descending channel. Wayannan patterns ne guda biyu wanda suna nan ne kaman a yan biyu. Dole in an samu guda ɗaya, dole ɗayan za a samu shi ma zai happen. So kafin nuna mana a jikin chart, zan so ba mu a little bit example of wannan ascending channel da descending channel, yadda suke forming da kuma yadda za mu iya capitalizing a wa'innan channels ɗin nan. So but amma ba zan je deep into what is it called, deep into explaining based on entries nasu ba. Zan da yi bayani ne kawai akan patterns ɗin da yadda suke forming da kuma yadda za mu iya trading nasu. But amma idan kuna so in yi deep explanation akan yadda za mu iya using wayannan pattern ɗin domin mu looking for entries with a very very smaller stop loss, ku comment in a comment section. Insha Allah zan yi explaining akan yadda za a yi entries a wannan video ɗin nan, I mean a wayannan patterns ɗin nan. So kamar yadda muka sani, in muna trading, market yana tafiya into two directions ne, either upside ko kuma to the downside. It doesn't matter if market yana consolidating. Ko da ce market yana consolidating, it depends akan wani trend yake following yake wannan consolidating din. The only thing da na sani shine market move in two phases ne, either bullish phase ko kuma bearish phase. So duk time da muka ga market yana tafiya to the upside, ma'ana in yana zuwa sama, mun san cewa za mu ga market yana creating higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, higher highs, higher lows da sauransu. So wannan move din da market yake yi, in muka duba za mu ga yana creating mana lows, sannan kuma yana mana creating high. But amma duka muka duba za mu ga muna da selling, selling, selling da buying opportunity duka. But amma idan muka duba gaba ɗaya direction na market din, za mu ga yana tafiya to the upside. So idan muka yi connecting trend lines namu, misali haka, misali mu ce mu yi connecting trend line namu haka. So idan muka duba za mu ga cewa market ɗinmu yanda yake tafiya is pushing to the upside, kuma pushing nan da yake to the upside ya tafi ne in a slanted way. Mun gane ko? Ya tafi ne in a slanted way. Ma'ana muka duba za mu ga yana da wannan pushing to the upside, ma'ana yana looking into the upside. Muka kai drawing wannan shi ma na saman nan, za mu ga market ɗin yana to the upside haka. Duk da muna creating higher highs, higher lows, higher highs, higher lows, amma market ɗin na pushing zuwa sama. So wannan shine muke kira ascending channel. Mun gane ko? In a situation whereby market ɗin yana pushing to the upside, ma'ana muna on an uptrend, market na creating higher highs da higher lows, higher highs da higher lows haka. So wannan shine ascending channel. And duk lokacin da muka yi identifying ascending channel a trading namu, mun san cewa the next expectation da zamu samu for the market is a selling setup. So wannan channel ɗin, ko kuma ce wannan pattern ɗin, yana mana identifying mai preparing mu fara looking for selling trade. Mun gane ku? Saboda yanda yake movement nashi, oops, sorry, yanda movement ɗin yake, abin da yake nuna mana cewa market ɗin is about to start selling. So muka ga irin wannan channel ɗin nan, zamu expecting market yayi selling. So haka the opposite, descending channel, muna da is a type of channel wanda zamu ga market na creating lower low, lower highs, lower low, lower highs, ma'ana price na pushing to the downside, yana creating lower lows, lower highs ɗin nan. So shi kuma duk lokacin da muka ga irin wannan channel ɗin nan, expectation namu da za mu expecting marketing shine marketing zai buying, saboda idan muka drawing trend lines namu, za mu ga muna da something like this. Za mu ga muna da abu mai kamar haka. Ok, So za mu ga muna da abu kamar haka. So za mu ga shi kuma yanzu yana looking to the downside, yana pushing to the downside. So muka ga irin wannan channel nan, price is telling us that we should get ready ko kuma we should get prepared to start looking for buying trade. Mun gane? Kuma fara looking for buying trade. So abin da za mu yi looking for ko kuma yadda za mu yi trading, za mu yi trading breakout ko kuma break and retest. Za mu yi trading based on wayannan channels ɗin nan. Mun gane ko? So wannan shine ascending channel da kuma descending channel. So zan nuna mana a jikin chart using 4 hour time frame yadda za mu yi identifying nashi, kuma maybe in za mu ce za mu yi looking for entries, za mu iya looking for entries on a smaller time frame, maybe 15 minute time frame ko 1 hour time frame da sauransu. So idan muka fara da nan wurin nan, misali, za mu ga cewa nan wurin nan muna da market da yake pushing to the upside. Na drawing haka, za mu ga muna da market da yake pushing to the upside. Misali, za mu ga muna da low a nan, muna da high, muna da higher low, muna da higher high, higher low, higher highs, higher low. So in muka duba nan, za mu ga cewa muna da wannan bullish structure ɗin nan. So idan muka yi drawing trend line namu, muka connect misali wannan da wannan, za mu ga ya breaking, wannan ya breaking, wannan ya breaking. But amma me still market din is abin da ya sa ya breaking saboda is a starting point of the bullish move da sauransu. But amma in ya kai to some certain level, maybe ya riga ya big move, za mu ga cewa market din ya yi creating wannan ascending channel ɗin nan, and the next expectation da za mu gani shine market din ya breaking, zai selling. So misali nan muka duba, za mu ga nan muna da wannan, misali mu ce drawing nan, ko kuma bari adjusting nashi inda zai zama very much accurate. Mai connecting wannan lows nan misali haka. So in this case za mu iya connecting wayannan lows nan, ko kuma bari mu haɗa da wannan kawai. So idan muka duba nan, za mu ga muna da wannan swing lows nan da muka yi connecting, wanda ya ba mu wannan low nan, sannan muna da wannan high ɗin nan. So idan muka duba nan, za mu ga daga nan inda muka fara samun bullish move ɗin nan, market namu yana creating higher highs da higher lows, yana pushing to the upside. In muka kalla direction din, za mu ga yana pushing to the upside. Me ya faru after the breakout? Price ya fara selling. Breakout trader ne, za ka yi selling after breakout, kuma break and retest ne, za ka yi waiting for retest din a nan wurin nan, sannan mai selling. So in muka duba nan, za mu ga mun samu wannan ascending channel ɗin nan. Price ya breaking ascending channel and price is selling. The price is selling, me next pattern da za mu looking for shine descending channel. In muka duba kamar daga nan, in muka connecting wannan trend line namu haka, za mu ga shi kuma a nan wurin nan muna da wannan descending channel din. Mun gane ko? Muna da wannan descending channel din. So bari in copy wannan. So za mu ga shi kuma a nan muna da wannan descending channel din. And kamar yadda na ce mana, idan muna da descending channel, me muke expecting? Muna expecting a buy trade. Ma'ana za mu expecting after breakout za mu buying, ko kuma break and retest za mu looking for buying. And look what happened after the breakout, price mu sai ya zama cewa ya yi buying to the upside. Mun gane ko? Ya yi buying to the upside. And da ya fara buying to the upside, me muka samu next? Sai fara creating another ascending channel. So in muka connecting wannan trend line din, za mu ga muna da wannan pushing nan, though wannan pushing is not a good ascending channel, but amma mun san cewa after the breakout in market, and definitely is going to create wannan channel ɗin nan. So it's going to be something like this. So it breaking out a nan wurin nan, wanda za mu iya readjusting chart namu haka. So idan muka adjusting nashi haka, this is another different chart pattern wanda za mu zo mu bayani akan shi. But amma idan muka duba a cikin wannan, sorry, a cikin wannan chart pattern nan kuma da muke da shi, in muka duba nan, za mu ga muna da wannan ascending channel ɗin nan da ya forming a nan. Muna da wannan ascending channel da ya forming a nan, something like this. So look what happened after breakout na wannan ascending channel din, sai price ya fara dropping to the downside, wanda ya fara creating wannan selling trades din. So in muka duba yanzu nan, currently za mu ga cewa on Euro USD, from the 4 hour time frame, looking at the bigger picture na market sun, za mu ga cewa pricing yanzu yana creating, ko kuma ce ya yi creating descending channel, wanda yake yanzu nan our next expectation on the price is for price to start buying. Muka duba, muka connecting trend lines namu haka, misali idan muka yi connecting trend line din haka misali, Za mu ga cewa yanzu muna da wannan ascending channel ɗin nan a nan. Muna da wannan big ascending channel ɗin nan. And me muke expecting next? Abin da muke expecting next shine after the breakout, kila price zai yi buying all the way to the upside, ko kuma za mu iya samun breakout, retest kafin mu ga wannan buy trade ɗin nan to the upside. So idan muka duba wannan, za mu ga cewa always idan muka yi focusing on irin wayannan patterns ɗin nan, za mu iya samun opportunities da za mu iya looking for bigger trades, wanda kuma za mu iya holding trades in for a long period of time. Mun gane ku, za mu iya holding trading for a long period of time. So sannan kuma akwai, na san wasu za su ce, to wannan channel ɗin nan ya daɗe yana forming, ya za mu kama trade a cikin wannan da sauransu. Yeah, still za mu yi, akwai abin da ake kira inner structure da kuma outer structure. So idan muka duba wannan, za mu ga cewa wannan big picture is the outer structure. So za mu iya looking into inner structure din, wanda a cikin inner structure din za mu iya looking for trading opportunities namu, maybe based on day trading ko kuma short term trading da muke so mai trading. Misali, still kamar muka duba cikin nan wannan structure ɗin nan, za mu ga cewa za mu iya finding same wannan ascending channel da descending channels din da za mu yi trading on a smaller time frame. Misali, mu ce okay, in muka duba nan, za mu ga muna da wannan pushing nan, price sai pushing to the downside, price sai pushing to the upside. So idan muka duba nan, za mu ga cewa za mu iya connecting wannan trend line din haka, something like this. Nan sama shi ma za mu iya connecting wannan, but amma saboda breakout din za mu kila readjusting nashi zuwa something like this, wanda wannan is a different thing kuma. So muka duba, za mu ga muka koma smaller time frame, za mu iya samun break and retest da za mu yi trading wannan trade ɗin nan, ko kuma za mu iya looking into nan wannan pullback ɗin nan. Muka duba, za mu ga cewa is a ascending channel a nan, wanda after the breakout price ya fara selling. So bari mu nuna mana wannan yanda ya yi looking into, kuma bari yi drawing nasu, sannan sai nuna mana su yanda suka printing on a smaller time frame, maybe 15-minute time frame. So nan muka duba, za mu ga muna da impulse correction, impulse to the upside, wanda nan wannan ya ba mu wannan ascending channel ɗin nan. So reason da yasa muke marking ascending channel saboda mun ga trend din is to the downside, and then mun san cewa majority of the move to the downside ne. So shi yasa so za mu ga cewa muna da wannan ascending channel din a nan. So nan wurin nan shi ma haka, nan shi ma muna da wannan channel din. So muka duba, za mu gani after the breakout price is selling shi ma a nan. So nan shi ma muka duba, za mu gani muna da wannan ascending channel din. After the breakout to the downside, me faru? Price ya ci gaba da selling to the downside. So muka duba currently a market nan, za mu iya cewa okay, nan muna da like a big time frame ascending channel haka. So if market is not ready to start pushing to the downside, za mu iya okay, mu jira mu gani. Muka ga breakout na nan, za mu iya cewa okay, this is continuation na selling ko kuma break and retest. Sannan za mu iya cewa okay, we can continue to look for selling setup a wannan range din. So wayannan da na drawing din, let's look at them on the 15-minute time frame, mu ga yadda za mu iya samun wannan opportunity da za mu iya looking for trade within wayannan channels da na drawing. Okay, so idan muka duba nan wurin nan, za mu ga wannan channel na farko da na drawing, za mu ga cewa after the breakout ko kuma break and retest, za mu iya samun a very nice trade da za mu entering a nan. Maybe stop loss namu yana a little bit above nan wurin nan. If you are trader wanda muna trading, taking trade maybe 1 to 3 or 1 to 4 5, za mu iya samun wannan opportunity na trading nan, and zai zama cewa za mu iya taking trade nan, zai zo ya hitting take profit namu. Idan muka duba wannan, shi ma is a clean and perfect ascending channel on the 15-minute time frame. Amma ban manta ba, mun drawing nashi a 4 hour time frame. An gane ko? Mun drawing nashi a 4 hour time frame. So look what happened after the breakout. 15-minute time frame, mun samu breakout a nan. Za mu iya taking trading stop loss namu above nan wurin nan, sannan za mu iya putting targets namu according to yadda muke so. Maybe mu ce 1 to 5 risk to reward. Kamar yadda na ce mana, I believe in the power of risk to reward. So anything less than 1 to 5 is not acceptable for me. So za mu ga wannan trading shi ma za mu iya hitting take profit with a big take profit of 1 to 5. So nan wurin nan shi ma muka duba, za mu ga muna da breakout. Za mu iya sa stop loss namu above nan, Sannan za mu yi taking wannan trade nan. Wannan ya moving kusan more than 1 to 4 risk to reward. Muka yi holding har zuwa nan wurin nan, za mu ga cewa this is kusan 1 to 11 risk to reward. So za mu iya using wannan patterns nan mu kama big trade mai capitalizing a market, ya zama cewa we have the opportunity to hold for a very very long period of time, kuma mu tsaya profitable a market. So idan muka duba nan wurin nan, za mu ga wannan shi ma after candlestick breakout a nan za mu iya taking trade ɗin nan. Maybe stop loss namu is above one high ɗin nan, something like this, and za mu iya looking for area ko kuma level da muke so mu targeting, kamar yadda na ce 1 to 5, or depending on risk reward na mutum. So za mu gan shi nan muka ga pullback, sai nan muka ƙara ga wani ascending channel, price sai breaking a nan. We enter on the breakout, stop loss namu misali mu ce above nan, and our target maybe mu ce nan is going to be wannan 1 to 5 ɗin nan, and muka duba za mu ga cewa we hit wannan target ɗin. So currently, kamar yadda muke gani on this, za mu ga cewa muna da big picture trend lines da muka draw, which is the descending channel on the 4-hour time frame, the bigger picture. Sannan muna da inner trend line din, which is the what is it called, the internal trend line, wanda shi kuma ya bamu ascending channel, wanda shi kuma in za mu ga breakout haka, misalin za mu ga breakout, za mu iya selling, ko kuma break and retest, za mu iya selling, mai expecting marketing to drop to the downside a nan wurin nan. So wannan shine yadda za mu yi trading wannan pattern ɗin nan, ascending channel da descending channel. I believe with one example da na baku, za ku ga yadda how effective wayannan patterns nan suke. So kamar yadda na ce, idan kuna son yi ƙarin video in ƙara explaining more in depth akan yadda za mu yi trading wa'innan patterns ɗin nan, ascending channel da descending channel, da yadda za mu yi samu opportunity, za mu yi taking move da suke cikin wayannan bigger picture ɗin nan, ku comment in a comment section. Ina son ga kamar at least 10 comments wanda za su yi recommend in yi video akan wannan. Insha Allah zan yi making video full in depth akan yadda za ku yi drawing wannan, I mean za ku yi trading wayannan patterns ɗin nan, da inner pattern da kuma outer pattern. Zan nuna muku duk yadda za ku yi drawing nasu da kuma yadda za ku yi trading nasu, kuma zan nuna muku yadda za ku yi taking trading with a very small risk da kuma high reward, insha Allah. So ina fatan wannan video ɗin nan zai kara muku abubuwa da yawa, kuma za ku karu da abubuwan da na bayani a nan wurin. So ni Abdul FX nake ce muku kowa mu huta lafiya.